Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barista Khalil, kashi na huɗu na Mujahida. Zamewa daga tsayen yayi ya zauna tare da dafe kansa, don wani irin sara masa kansa yake yi. Saurin riƙe sa Barista Moda yayi, don ba kowa cikin kotun, su biyu ne kawai suka rage. Dafa kafaɗarsa yayi cikin sanyi ya ce, "Ka zama mai juriya Khalil, dole sai ka fuskanci ƙalubale kala-kala a rayuwa. Don Allah ka daina sawa kanka tunani, please Barista." Ya ƙarashe maganar cikin sigar lallashi. Jinjina kai kawai yayi, ya miƙe suka nufi waje. A waje kuwa Alhaji Lawal ne 'yan jarida suka tare shi da tambayoyi. Sai amsa musu yake fuska sake, don yau ba ƙaramin nishaɗi yake ciki ba. Har ya gama sakawa a ransa dole Khalil ya janye yanzu kam. Fitowar Khalil ya sa 'yan jarida suka yo kansa, suka zagaye sa, sai faman tambayoyi suke masa. Barista Muda ke neman janye sa ya fidda shi daga cikinsu, da ganin yau sam baya cikin mood mai kyau. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Bar su, ku yi tambayar ku, kuna da mintuna 10, zan ba ku amsa na wuce." Ɗaya daga cikin 'yan jarida ya ce, "Shin baka ji kunya ko nauyi da kake shari'a da ubanka ba? Shin baka ganin abin kunya ne a ce ɗanka zaka tozarta mahaifinka, da kanka zaka tozarta mahaifinka?" Murmushi yayi ya ce, Idan kai ne ubanta, ni ne na mata fyaɗe. Baka haɗa komai da ni ba face aikatau da ka kawo ta aiki gidana na ɓata ta. Shin za ka yi shiru? Idan wannan ya zo a matsayin mai taimakonka, shin za ka ƙi amincewa da taimakonsa? Ku 'yan jarida kuna iya yaɗa labaran ƙarya, kuna iya yaɗa labarai don cin zarafin wani, amma ba za ku iya ɗaukaka kalmar gaskiya ba. Ka ce ba na jin kunyar tozarta mahaifina. Ina tozarci a nan? Ina tozarci a nan? Gwada ya karɓi hukunci a nan duniya da ya je lahira. Aikina nake akan aikina, na yi rantsuwar gabatar da gaskiya, so yanzu ba zan taɓa canzawa ba, kuma tabbas za su dawo, za su dawo a nan kotun, alƙali zai yanke hukunci yayin da gaskiya za ta yi halinta. Dole na yi winning wannan shari'ar, mai gaskiya baya faɗuwa har abada. Ya ƙarashe maganar da fushi ya wuce mota. Abban Amira ya same shi ya ja motar suka wuce. Ajiyar zuciya manaja ya sauke ya ce, "Anya ko ruwa ba zai ƙare wa ɗan kada ba, bai gama wanka ba?" Barista Jamil ya ce, "Anya wai ko kai ka haife shi?" Nisawa Alhaji Lawal yayi ya ce, Idan za ka kafe sa da ido za ka ga kamannina da nasa sun bayyana. Ni ubansa ne, shi ɗana ne, shi ne kawai muka mallaka a duniya, sai dai sam ba shi da hali irin nawa. Shi mutum ne mara son rashin adalci, yana son gaskiya, tun yana ƙarami yake da wannan aƙidar. Ban yi zaton zai zama mai nuna adalci a kan ubansa ba. A da na riƙe shi a kan makamin faɗana, sai ga shi ni na zama abokin faɗan. Ni na zama makamin. Wallahi ina tsoro Barista Jamil, don akwai shi da jajircewa. Manaja ya ce, "Gaskiya ya kamata mu ɗauki wani mataki akan ɗanka Alhaji." Murmushin mugunta Alhaji Lawal ya ce, "Allah kaɗai ya san karatun bebe manajan. Just let go, I will do anything for my step." Yana dariya ya shiga motarsa, suka yi sallama da Barista Jamil suka wuce. Khalil ya ce, "Don Allah, don Allah ka ɗan kai ni gidansu na bincika na ji ko lafiya, don ina ji a jikina ba lafiya ba." Kwantar da kansa ya yi jikin motar tare da rintsa idanunsa. Muda da ke ƙoƙarin fakin a ƙofar gidansu Saliha ya ce, "You can wake up, ga mu mun zo." Fitowa suka yi, amma abin mamaki gidan rufe da kwaɗo. Khalil ya ce cikin rawar baki, "Shin gidan nasu ne suka rufe?" Abba Amira ya ce, "In dai nan ne gidan to ba kowa a ciki." Wani ɗan saurayi ya zo wucewa, da sauri Khalil ya tsaida shi yana masa sallama. Ya ce, "Don Allah abokina, ko ka san masu wannan gidan?" Jinjina kai ya yi alamar eh. Da sauri Khalil ya ce, "Amma ya aka yi na ga gidan da makulli?"
Kuma a rufe. Nan saurayin ya ce, "Allah sarki, mutane masu kirki, amma rayuwa ta sa su gaba. Tunda Malam Salihu ya rasu suke haɗuwa da masifu kala-kala, gashi su ba 'yan nan garin ba ne, su 'yan Ghana ne. A jiya ne mai gidan ya zo da wani mara mutunci aka musu fata-fata aka kore su ta karɓin tsiya daga gidan. Ai ba nan suka kwana ba, yanzu kowane hali suke ciki Allah ne kaɗai ya sani." Yana gama faɗin haka ya bar gurin. A fili Barista Khalil ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ɗebe sa yayi baya zai faɗi lu. Tabbas idan an ƙiƙa. Da jin sunanta kaɗai ka san na Da sauri Barista Muda ya riƙe sa ya ce, "Ka yi a hankali mana Khalil, Allah Allah ina gaya ma ka yi a hankali, kada ka hassada wa kanka hypertension. Wallahi yanzu idan za a auna Anya kwanakin nan wallahi Khalil ba hawan jini ba, ciwon zuciya ma sai a same ka da shi." Wani iska mai zafi Khalil ya hura sannan ya ce, "Abba Amira, shiga mota mu je neman su, ko Allah zai sa mu gansu." Ba tare da ya jira ansar shi ba ya shiga mota, shi ma shiga yana mai girgiza kansa kawai ya shiga motar ya ja. Yawon unguwar suka wuni yi har Muda ya fara ƙorafi akan wallahi ya gaji, idan shi bai da mota to shi yana da kuma har da ƴa. Idan shi baya da mata to shi yana da kuma har da ƴa. Wata ƴar siririyar hanya Muda ya bi da niyyar yin reverse su koma gida. Ƙyalla idon Khalil zai yi ya hango Saliha zaune a wata bola tana tsintar biredi a shara. "Tsaya, tsaya, tsaya, tsaya na ce Abba Amira, wallahi ga ta can, su ne wallahi." Tun kan motar ta tsaya Khalil ya fito cikin sassarfa ya faɗa sharar, bai damu da inda ya shiga ba, kawai ya faɗa tare da riƙo hannunta. Ita ko daidai lokacin ta kai hannu da niyyar ɗaukar wani yamutsatsen biredi da ta gani a bola, don yunwa take ji ga zazzaɓi da tana ji. Riƙo hannunta da aka yi ya sa ta ɗago da sauri, idanunta suka sarƙe da na juna, sun ɗau lokaci suna kallon juna ido cikin ido. Cikin ƙarfin hali Khalil ya ce, Ba ko ina raye ba, muddin ina raye ba ku ba tozarta, ina su mama?" Kasa musu ta masa duk da ta ƙudiri ci masa mutunci a ranta, amma gashi gabanta a yau ta kasa ko da ɗaga kanta ne. Incomplete bullet ɗin da suke zaune ta kai su. Ba ƙaramin baƙin ciki ya daki ransa ba ganin inda suke zaune. Ganinsa ya sa gaban mama ya faɗi, ta miƙe cikin fushi ta ce, "Me ya kawo ka nan? Ka zo ne don ubanka ya ƙarasa kashe mu ko me? Ku fita rayuwar mu, kun riga kun gama cutar mu. Wallahi ga ƴata nan ba wanda zai aure ta, sai dai ta ƙare rayuwarta a wulaƙance ba aure, saboda ba wanda zai iya aure." Katse ta yayi ya ce, "Enough, enough, enough. Mama, na san mu masu laifi ne, amma don Allah kada ki bari laifin mahaifina ya shafe ni. Na fi kowa tsanar halin mahaifina, bani da yadda zan yi da na canza wannan ƙaddarar. Sannan Saliha ba ta rasa miji ba, domin ni nan zan aure ta. Zan share mata hawayenta, amma ku daina ganin laifina. Shin ba za ku duba shi ɗin ubana ba ne? Kun san soyayya tsakanin uba da ɗa. Shin bayan ni ko a littafi kun taɓa jin inda ɗa ya tsaya kai da fata kan a yanke wa ubansa hukunci? Idan da wani ne ni da ko kun kai ƙara ni zan tsaya wa ubana ganin na kai ku ƙasa. Amma saboda ina da bambanci da mahaifina ya sa na kasa bin bayansa don kawai na ƙwato muku 'yancinku. Ni ma fa ina son mahaifina, sam bana jin daɗin abin da nake, amma don faranta muku da bin gaskiya ya sa na rufe idona na kau da kai. Ya kamata ku tausaya min." A razane duk suka miƙe suna bin Baba da kallo.
Yana bin Baba da kallo ya ce, "Wallahi ba zan taɓa barin wannan mara kunyan yaron sangartaccen ya auri 'yata Diana ba. Wannan fa shine wanda ya ci zarafin mamana. Shin so zai rufe miki ido kika kasa daurewa, kika kasa ɗaukar wa mahaifinki fansa? Ko kin manta alƙawarin da kika ɗauka tun shekara 5 da suka faru a baya?" Cikin rawar murya ta ce, "Baba, kana nufin wannan shine ya jima ciwo kuma har ya mare ka?" "Ƙwarai kuwa mamana," ya faɗa ya bata amsa. Matsowa kusa da ita shi yayi yana kuka, tun kan yayi magana ta wanke sa da maruka. Na? Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Duk jikin mama ya yi sanyi, haka ma Saliha. Jin kansa Barista Muda a yanzu tausayin Barista Khalil yake. Matsawa kusa da shi mama ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri, wannan jarabawar Ubangiji ce, insha Allah za mu cinye dukanmu. Kuma ka janye maganar auren Saliha domin ba ta dace da rayuwarka ba." Ɗago jajayen idanunsa ya yi ya sauke a kan Saliha ya ce, "Ki dube ni da kyau, kina so na Saliha? Zan za ki iya aure na?" Ƙasa ta yi da kanta don tun sanda ta ji ya ambaci kalmar zai aure ta wani irin farin ciki ya rufe ta. Dama ta jima da son sa, kawai ta ɓoye ne ranta ne nan ta san gero ba warin dawa ba ne. Matsowa ya kusa da ita ya kama hannunta ya riƙe ta ya ce cikin sanyi, "I'm talk to you, Saliha, do you really love me and accept with marry me?" Cikin kunya ta ce, "Eh." Murmushinsa mai kyau ya ce, "Good, I promise to you I will never leave you and you start will not feel. I am promise insha Allah." Abba Amira da ke murmushi ya ce, "Dare dare ke yi fa barista, better mu tafi ga sanyi." Kunya ce ta ɗan kama sa ya ce, "Ku shiga mu je, ba sai kun je da kaya ba, mu je kawai." Shiga motar suka yi, Abba Amira yake direban ya ce, "Ina muka dosa?" Nasarawa GRA, ya faɗa a taƙaice. Tunda suka kawo yake musu nuni har suka iso wani ɗan matsakaicin gida. A nan ya sa ya yi parking suka fito, ya buɗe ya shiga, sannan suka bi bayansa. Sannan suka bi sai da ya nuna musu komai na gidan sannan ya fito. Har zai fice mama ta ce, "Wannan gidan fa da ka kawo min." "Kada ku damu mama, wannan gidana ne halak malak, da gumin jikina na yi shi, so ba buƙatar ku wani damu, duk abin da kuke nema da akwai a ciki. Zuwa gobe insha Allah zan kawo muku kayan abinci." Bai saurari godiyarta ba ya fice. Sai da Abba Amira ya sauke shi gida sannan ya wuce. Manaja na hanga yana ta faman surfa sauri. Ofis ɗin Alhaji Lawal ya shiga ba ko sallama kamar an jefo shi. Da sauri Alhaji Lawal ya ɗago ya ce, "Lafiya manaja, zaka shigo haka kamar wanda kura ta biyo?" Zama kusa da shi ya ce, "Ai da wannan labarin da na zo da na samo da biyowar kura bambancin kaɗan ne. Wai ko kana da labarin ɗanka Khalil ya ba wa waɗannan matsiyatan gurin gidan zama?" A zabure Alhaji ya miƙe ya ce, "Gida fa ka ce, to wane gidan? Ba dai gidan da na bashi ba?" Duk a rikice ya yi tambayar. Manaja ya ce, "Yo shi mana da yana da wani gidan ne?" Cire hularsa yayi ya fara fifita da ita ya ce, "Ka ga ɗan banzan yaro, so yake ya ga bayana." Manaja ya ce, To bari za ka yi kana kallo ya tona asirinka. Mataki ya kamata ka ɗauka a kan shi." Alhaji ya ce, "Wani mataki kuma bayan duk abubuwan da na yi? Ni dai na shiga uku, na ɗauko wa kaina masifa." Manaja ya ce, "Kada kana da mafita, zo ka ji." A kunne ya faɗa masa wani abun, ni dai ban san me ya ce masa ba, kawai na ga suna murmushi. Yana baro gidan su Saliha kenan dan ya kai musu abinci sai ga text ya shigo wayarsa. Abinda ya fi bashi mamaki, wai Daddy ne ya masa wannan text ɗin. "Ka zo yanzu a gida, ina son ganin ka." Haka kawai ya turo masa.
Da mamaki ya juya sitiyarin mota zuwa gidansu. A falo ya same su duka. Da sallama ya shiga, sai da ya sunkuya ya gaida Umma, ta amsa ba yabo ba fallasa, amma kuma tana kewar ɗanta. Mai da akalar gaisuwarsa ya yi gun Daddy, duk yana jin zafin irin rashin kulawarsu a kansa. Daddy ya ce, "Kaga, riƙe gaisuwarka, ni bana buƙata. Na kira ka ne ba don in ji shin har yanzu kana nan kan bakanka na kai ni ƙasa." Kansa a ƙasa cikin ladabi ya ce, "Daddy, ka yi haƙuri, alƙawarin girma ne da shi, kuma Allah yana cewa ka dakata, ka dakata." Na ce, "Rufe min baki, bana buƙatar jin wannan. In ce dai har yanzu kana kan bakanka." Numfashi ya sauke sannan ya ce, "Eh, eh, ka yi haƙuri." Yayi kyau, wato yau ni zaka ware ka ɗauki wasu talakan, to yayi, shikenan. Yanzu ina son ka maido min motata da gidana, kai dama duk wani abu wanda ka san nawa ne, to ka maido min yanzun nan, ya faɗa cikin tsawa. A razane duk suka miƙe. Kallon mamaki Barista Khalil yake jifan mahaifin nasa da shi, da ƙyar ya iya cewa, "Na maido maka komai naka fa kace, Daddy?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, hakan na ce, kuma na san ka ji tunda kai ba kurma ba ne. Muddin ka ce za ka tsaya kan bakanka, to wallahi wani uban ma sai dai ka nema ba ni ba." Umma ta ce, "Subhanallah, me kake shirin aikatawa kuma haka Alhaji? Ka dafa ka bari son abin duniya da ita kanta duniyar ta ruɗe ka, ka sake reshe ka kama ganye wallahi." Cikin tsawa ya ce, "Dalla rufe min baki, ai komai yaron nan ya mun ke ce sila, dan ke ce kika masa mugun raino irin naki." Umma ta ce, "Mugun raino? Au haka ma zaka ce, wato ka fi son ya biye ka kai ta aikata ɓarna ya ɗaure maka gindi tunda baka son mugun raino na masa ba sai ga su. Wallahi Alhaji na gaji da abunka Lawai, na gaji eh." Ta gama faɗin haka ta bar falon tana faɗa. Sai faɗa take yi abinta da suka ɗauka. A ɗayan gefen kuwa muna da ba tare da ya ce komai ba ya bar gidan. A ƙafa ya yi tafiya mai nisa kafin ya sami inuwa wani icce ba kowa a nan, sai ya ɗan zauna, tagumi ya zabga, ya fara tunanin baya irin soyayyar da mahaifinsa ke nuna masa, amma duka yau ba ko ɗaya. To wai yanzu ina za shi ya kwana? Ba zai yiwu ya je gidan ba da plate ɗaya ne, kuma ya zama riga ya mallaka musu gidan, kuma ba zai iya tunkarar Barista Moda da sunan ya zo ya kwana gidansa ba tunda yana da mata har da ƴa. Yanzu ina za shi ne? Tambayoyi da yake jefa wa kansa kenan marasa amsa. Wayarsa ta fara ruri kamar ba zai ɗaga ba dan yana cikin damuwa, sai kuma ya ɗaga ba tare da ya duba ba. Muryar da ya ji ta sa shi miƙewa zaune dai ya ce, "Umma, ki yi haƙuri, na saɓa muku da yawa ko? Umma, ban son Allah ya tsaida ni akan haƙƙin aikina na kasa ba ƙwaƙƙwafin shaida akan aikata gaskiya ko akasin haka. Don Allah Umma, kada ka damu ɗana, komai tsanani sauƙi na zuwa. Idan shi ya guji ka, ni uwa ce ba zan iya hakan ba. Don haka ka je gurin Kawu Mustapha, na kira shi mun yi magana, za ka zauna a can kafin mahaifinka ya gano gaskiya. Kuma ka sani Allah yana tare da kai, kuma ni ma ina tare da kai." Umma na, na gode sosai da kika fahimce ni. Haƙiƙa a duniya ba wani masoyi na gaskiya sama da mahaifiya. Ina son ki Umma na. Ina son ki Umma na. Ina son ki Umma na, ya ringa faɗa yana nanatawa. Amma da yake Mus'ab ne ya tashi daga barci yana neman ummansa. Kuka kawai yake. Direct gurin Kawu Mustapha ya wuce. A ƙofar gidansa ya same shi zaune ginin wata bishiya yana duba wasu littattafan musulunci. Da sallama ya ƙarasa gurin.
Ya same shi guri ya zauna kan tabarma kusa da shi. Kawu Mustapha ya ce, "Ba sai ka yi min bayanin komai ba, don ita mahaifiyarka ta faɗa min. Ashe haka abin ya zama. Kai kai kai, gaskiya Alhaji Lawal akwai taurin rai, ko da yake abin a idonsa ya rufe kuma yana samun zuga, wannan zai sa ya ƙara kwaye maka baya. Amma ka yi haƙuri, komai ya yi farko to zai yi ƙarshe. Insha Allah komai zai yi tafi daidai. Yanzu ka tashi mu je ciki ka samu ka huta." Tare suka shiga ciki, bayanin komai Kawu Mustapha ya ma Lami matarsa ta nuna damuwarta. Lami mace ce mai haƙuri, juriya da sanin ya kamata. Ga tawakkali, jinta ya haɗu sosai da Ummu sosai, wato mahaifiyar Khalil. Tun yana ƙarami shi ma take nuna kulawarta a kansa. Kawu Mustapha talaka ne, sai dai yana da rufin asiri, dukiyar wani bata gabansa, shi yasa sam bai damu da yawan zuwa inda ‘yar uwarsa Umma ba. Sai dai can wani lokacin ‘ya'yansa sukan kai ziyara gidan yaransa uku, biyu mata ɗaya namiji. Shu'ab shine babban ɗansa, kusan kuma sa'ani ne da Khalil, sai ƙannensa biyu, Rakiya da Jamila. Ɗakin su Shu'ab Kawu ya kai shi, don lokacin Shu'ab yana kasuwa. Sai kusan yamma ya dawo, suka haɗe da iyayensa suna ta fira abinsu gwanin ban sha'awa, har Khalil ya ɗan sake jiki da su. Sati ɗaya a can, sai dai yakan kai wa su Saliha ziyara da zuwa aikinsa, ko Barista Musti bai san abin da ke faruwa da shi ba. Umma na hango zaune ta zo gida suna fira dukansu, su Jamila na aikin gidan. Khalil ya ce, "Umma, dama ina son gaya miki wata magana, sai dai ban san ta yadda za ki ɗauki lamarin ba, amma ni Allah ya sani ina son taimako ne kuma ina so sai kai ya fara kasa ina maganar almarar kunya." Murmushi Umma ta yi ta ce, "Ƙarasa maganar ka mana, son faɗi ko ma menene, ban damu, ban da nuƙu-nuƙu." Ajiya zuciya ya sauke, "Umma, dama ina son wannan Friday ta gobe a ɗaura aure na da Saliha." "Saliha kuma son?" Umma ta yi tambaya da mamaki. Kawu Mustapha ya ce, "Alhamdulillah, ai wannan abun farin ciki, kada ma ki hana tunda yana son yarinyar, ita ma haka. Sannan idan kin duba mahaifinsa ne silar wargaza farin cikinta, ba wani wanda zai aure ta ya ci gaba da girmama ta tamkar shi. To tunda akwai soyayya tsakaninsu, kada ki hana, kawai ki masa fatan alkhairi. Kada ka damu Khalil, insha Allah gobe war haka an ɗaura auren ku." Murmushi Umma ta yi ta ce, "To Allah ya sanya alkhairi kuma ya kai mu. Yanzu za ka kai mu inda suke, kaga sai mu shirya, duk da ba wani shiri tunda abun ya zo a ƙurace." Lami ta shirya da Umma sai shi suka hau a daidaita sai gidan. Bai shiga yana nuna musu ya zauna a waje. Da ganin Umma Saliha ta rugo ta rungume ta, dan ta jima bata ganta ba kuma ta san tana da kirki. Mama da ke fitowa a ɗaki saboda ihun Saliha da ta ji ta ganta maƙale cikin Hajiya. Murmushi ta suka gaisa ta musu iso zuwa ɗaki. Har lokacin Umma na riƙe da Saliha. Mama ta ce, "To kyanwa uwar son jiki, ai sai ki ɗaga ta ki je kawo musu ruwa ko." Da murmushi ta miƙe ta nufi waje. Murmushi kawai su Umma suke yi, ta ce, "A'a fa, barta, in dai son jiki ne ai na saba gun Khalil, dan har yanzu idan abin nasa ya motsa to sai ki ga ya maƙalƙale ni ya haye min ƙafafu, to ki bar ta ita ma." Daidai lokacin ta kawo musu ruwa, sunkuyar da kanta ta yi da ta ji tana magana game da Khalil. Sai da suka ɗan sha ruwa suka natsa suka sake gaisawa. Umma da Lami suka sake ba su haƙuri akan abin da ya faru, sannan suka faɗa musu abin da ya kawo su na maganar aure a gobe. Na maganar aure a gobe da za a yi. Da mamaki mama ta ce, "Gobe ɗaurin aure kuma? Amma me zai hana mutum kamar Barista Khalil a ce zai yi aure kuma sai 'yar talaka wadda ta?" Katse ta Lami ta yi ta ce, "Ba mu zo jin wannan ba, kuma ku manta da abin da ya faru, kawai kun amince gobe a ɗaura." Mama ta ce, "Ba komai, mun gode, kuma in dai ta ni ce na amince, Allah ya sa albarka a lamarin." Suka amsa da amin.
Shiri na musamman Umma take ma Saliha, takan aiko kuɗi ta gun Inna Lami. Duk shirin nan har ran da aka ɗaura aure sam Alhaji Lawal bai sani ba. Sai dai kwanakin nan yakan ga Umma na yawan fita, amma bai san inda take zuwa ba. Bai tambaye ta ba don yanzu ba mai shiga harkar ɗan uwansa tsakaninsu. Zaune suke shi da Barista Muda yana mita akan bai da labarin bikin sai da ya ji a waje. Haƙuri Khalil ya basa tare da nuna masa auren na bazata ne. Barista Muda ya ce, "Auren bazata kuma kamar ya?" Gyara zama Khalil ya yi kafin ya ce, "Eh, na bazata mana. Idan tana da aure na a kanta, na tabbata Daddy ba abin da zai mata, don ya sa ta ɓata matar wani laifi zai janyo wa kansa." Barista Muda ya ce, "To yanzu ina za ka aje ta? Ka san fa a wannan shekarun naka kana buƙatar mace a kusa da kai. You know, kai ɗin fa tuzuru ne." Ya ƙarasa maganar yana dariya. Ya ƙarasa maganar yana dariya. Shi ma dai murmushin yayi kamar yadda ya saba. Alhamdulillah, yau Friday, kuma yau ne babban masallacin GRA na Nasarawa ya shaida ɗaurin auren Barista Khalil Lawal Maidala da amaryarsa Saliha Sani akan sadaki ₦5,000. Bakin Khalil ya ƙi rufuwa, wani sanyi da farin ciki yake ji yau. Gida ya koma don bai shirya kowane event ba. Da ƙyar ma ya yarda da dinner party ɗin da Barista Muda ya shirya masa. Hall ɗin da ya ƙayatu, amarya da ango kowa ya hallara, an ci an sha, masu videos na 'yan jarida duk sun baje hajarsu. Sai kusan 12 kowa ya watse. Gida ya so ɗauka haya, amma Barista Muda ya hana da cewar tunda gidansa babba ne kuma part two, to ya bar masa ɗaya, a nan zai zauna. Umma ta yi bakin ƙoƙarinta gurin saka kaya a gidan, duk da ba masu tsada ba ne, amma ba laifi gaskiya. An kai amarya. Khalil dama ba wasu abokai gare sa ba, kuma bai yi gayya ba. Barista Muda ne kawai ya raka shi ya musu nasiha kafin ya fice abinsa. Khalil ya ce, "My bride, an sha kyau, to ki buɗe fuskar mana. Yanzu fa mun zama ɗaya, ki daina wani kunya ta. Oya, sauko mu ci abinci, wallahi yunwa nake ji." Murmushi ta masa tana yaye gyalen ta ce, "Haba ya babba, da kai kake jin yunwa?" Ɗan hararar wasa ya mata ya ce, "Tunda babba ba rai ne da shi ba, ai kya ce haka. Ai kya ce haka." Mu haɗu a kashi na biyar.